Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nitaqaha. Almab'us bil ayati albahira wal hujaj المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hwada da miyagun 'yan siyasa. Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447. Domin ci gaba da karatun littafin mu Fiqhul Muyassar, za mu tashi babu sabi'i fi salatil jama'a wa fihi masail. Mala ya ce babe na bakwai zai yi magana ne akan sallar jam'i. Kenan ana son a kwankwasa ma ƙofa cewa sallar jam'i me hukuncin ta a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya ce a ciki akwai mas'aloli. Mas'ala ta farko, falalar sallar jama'a wa hukumuha, da hukuncinta. Falala ta sallar jam'i, ma'ana me falalar sallar jam'i, a taru mutane su taru su yi sallah cikin jam'i, sannan me hukuncinta. Mala ya ce na farko, falaluha, falalar sallar jam'i. Salatul jama'a fil masajid sha'ira min salatul jama'a, sallar jam'i, fil masajid, a cikin masallaci, masallatayya, sha'iratun azima min sha'airil islam, wato wata alama ce mai girma daga cikin alamomi na addinin musulunci. Haɗuwa a yi sallar jam'i a cikin masallatayya da muke yi, to wata irin alama ce, wata alama ce daga cikin alamomi, kuna fahimta, na shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wattafaqal muslimuna ala anna ada'a as-salawati al-khamsi fil masajid min a'zami at-ta'at. Wattafaqal muslimuna, musulmi sun yi ittifaqi, kuna fahimta, ala anna ada as-salawatil khams, cewa bayar da salloli guda biyar, yin salloli guda biyar, fil masajid, a masallatayya, min a'zami ta'ati, suna cikin mafi girman da'ar Allah. Ma'ana ijma'i ne na musulmin, wato malamai magabata, cewa yin salloli guda biyar a cikin masallatayya yana cikin mi? Yana cikin mafi girman da'a. Wa qad shara'a Allahu li hadhihi al-umma al-ijtima'a, kuma shi Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma wannan al'umma wato haɗuwa. Allah ya shar'anta ma wannan al'umma haɗuwa fi auqatin ma'luma, a cikin wasu lokuta sananni. Kenan shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah da ita, an shar'anta ma wannan al'umma haɗuwa a wasu lokuta. Akwai wasu lokuta da ake son a haɗu a yi ibada. Min ha, daga cikin lokutan nan, salawatul khamsu, salloli guda biyar. Kuna fahimta? Ma'ana daga cikin lokutan da an ka haɗa, an ka shar'anta ma musulmi haɗuwa, akwai as-salawatul khamsu, salloli guda biyar. Ana son mu haɗu mu yi sallar asuba tare, mu yi azhar tare, mu yi la'asar tare, mu yi magariba tare, mu yi isha'i tare. Wannan shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah ta. Wa salatul jumu'a, haka sallar jumu'a, ana son mu haɗu don mu yi sallar jumu'a. Wa salatul idaini, da sallar idi, mu haɗu mu yi sallar idi ƙarami da idi babba. Wa salatul kusufi, da sallar kisfewar rana. To dukkanin waɗannan abu da malam ya jero, dukkaninsu abu ne wanda ake so a haɗu tare a yi tare. To amma kuma wani ya walakanta lokacin da ya kamata a yi, to ba a hwasa yi saboda shi. Kuna fahimta? Ba a hwasa yi saboda mi? Saboda shi. Liman na abba ya zo ba, ga lokaci zai hita, ba a ci rashin tahowar liman mu dakatar da sallah, sai a samu wani sai ya ba da sallah, sai a yi sallah cikin lokaci. Kuna fahimta? Don ku fahimci cewa haɗuwar ba a kada rukuni na haɗuwar saboda tunanin wani abu wanda ba sunnar Manzon Allah ba. Duk haɗuwar da za ta kauce ma sunnar Manzon Allah, ba za a yi wannan haɗuwa ba. Kuna fahimta? Ba wata maslaha da za a kada sunnar Manzon Allah akan ta. Ita sunnar ta manzon Allah ita an maslaha. Kuna fahimta? Shine mala yake cewa wa azamul ijtima'at, wato mafi girman haɗuwa, wa ahammuha al-ijtima'u bi Arafa, wato mafi girman haɗuwa, mafi muhimmancin ta ita ce haɗuwar da musulmi suke yi a Arafa. Zaka ga ga yare daban-daban, ga ƙabilu daban-daban, daga nahiyoyi daban-daban, a zo a haɗu wuri guda. Wannan wurin ana nuna ma cewa tauhidinka aka ƙara wanke ma, a gwada ma yanzu babu basarake, babu wani mai kuɗi, babu wani mai kaza, Kowa da kaya iri guda, ana miƙa ma Allah hannu, ana gwada ma cewa kowa na da buƙata wurin Allah, shi ko bai da buƙata wurin kowa. Don haka wannan sai ya ƙara gwada ma tsayuwar alƙiyama. Yanzu a nan duniya na Allah ya shar'anta wata rana wadda za a zo a haɗu ga duk wanda Allah ya ba iko. A haɗu wuri guda cikin wani yanayi guda wanda baka iya bambance wani da wani, sai in ka san shi asali sai ka gano wannan wani na. To alƙiyama haka za a tashi, ko guntun wando kowa bai da. Har Aisha tawwa manzon Allah tambaya cewa ya za a kasance ga maza ga mata, manzon Allah ya ce al'amarin ya wuce nan. Ma'ana tashin hankalin alkiyama bai ma isakka hakka tsaya wai tunanin wani zindir yake ko ba zindir ba. In kana son ka kusanto nesa kusa, misali kamar kana gaban babban tanka sai ta fashe ta kama, yanzu kana gano wanda ya hita babu wando. Yanzu magana ina ka hito, ballanta na tashin hankalin alkiyama sadda babu ruwan kowa da kowa, kowa ta kai ne ya kai. Don haka in wani ya ce yana da wani aljihu da zai saka, to ko wando bai rasa nan balle taguwa, ballanta na ayi magana aljihu. Don haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna mami sai ka yi aiki. Don shi manzon Allah yake ce masa habbai, i'malu, ku yi aiki. Ko raka'a biyu na sallah wallahi cin kake sun yi nauyi, amma kana iya awa 5 kana chatting da waya baka damu ba, saboda baka iya maka gaban ka, kuma wallahi ko ka ki ko ka so za ta tsaya. Amma lokacin babu ka lokacin kuma da ka koma wucewa babu ka babu labarin ka, sai an kai sadda ko wanda ya san ka babu. Don haka ko ka yi amfani da damar ko damar ta yi amfani da kai, dole sai an samu guda. Don haka dai malam yake cewa wato haɗuwa da ake yi a Arfa, allazi yashiru ila shine ila wahdatil umma, wato wanda yake ishara zuwa ga wato haɗuwar al'umma, domin haɗuwa a Arafa yana ishara zuwa ga haɗuwar al'umma al'islamiyya ta musulmi fi aqaidiha wa ibadatiha, ga aqidodinsu da ibadarsu. Ko mi shegantaka ko kana da wata aqida ka zo can, dole ka aje aqida ka bi aqidar mi, ka bi aqidar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don baka zuwa can ka zo da wani abu. Don shi Allah subhanahu wata'ala wato ko yaushe yana ba tauhidi ne kariya. Don shi Allah sai ya ɗauki harami mai alhorma ya sa shi hannun masu tauhidi. Ya kuke tsammani inda ba hannun masu tauhidi na ba? Da baka san iyakar da kyallayen da ƙasar da komi duk kwashewa za a yi. Amma sai Allah ya sanya su hannun masu tauhidi don mi? Saboda ya kare wannan addini. Mala ya ce wa sha'air diniha, kuma da alamomi na addinin ta ita wannan al'umma. Wa shuri'at hadhihi al-ijtima'at, an shar'anta wannan haɗuwa al'azima mai girma fil Islam, a cikin musulunci. An shar'anta wannan haɗuwa mai girma a cikin musulunci don mi? Li'ajali masalihil muslimin, saboda samu domin maslaha ta al'ummar musulmi. Ma'ana wannan haduwar takan iya fahimtar da kai wani yana cikin yanayi kaza, wani kaza, wani kaza. Sai mun haɗu masallaci wurin sallah da ni da kai, sannan wani lokaci nake iya fahimtar wani yanayi da kake ciki. Ma'ana in dai kuna unguwa guda, kuna gari guda, kuna yanki guda, kullum ku yi salloli guda biyar cikin masallaci, in dai ba mahaukaci kake ba, ya kamata wanda duk ba a gani ba a gano rashin lahiya yake ciki. Yau ba a gane ka ba, gobe ba a gane ka ba, to sai al'ummar musulmi su haɗu cewa wane lafiya, sai a jabaya da lafiya, sai a taro a zo a duba shi. Ma'ana an ƙara sa soyayya tsakanin ƴan uwa musulmi. Mu haɗu duk sati ranar Juma'a, mu yi sallar Juma'a, mu tattauna matsaloli na addinin mu, mu tattauna matsaloli na rayuwar mu, ina muke da gyara, ina muka ganin wata matsala. Haka kuma duk shekara akwai lokuta guda biyu da za mu haɗu da mutanen birni a samu cakuɗuwa da juna domin sallar Idi. Wannan ma sai ya ƙara gwada ma ƙaunar da a tsakanin ƴan uwa musulmi. Don shi a sunnar Manzon Allah zaka ga Annabi ya sunnanta inda an kai za a je Idi, za a dawo ba nan aka bi ba, saboda a ƙara yaɗa sha'ira min sha'airil Islam. Waɗanda an makiya su ga yawan ku, su ga cewa lallai akwai masu kaɗaita Allah, ana tahiya ana kabbar bari irin yadda sunnar Manzon Allah ta tabbatar. Don haka dai malam yake cewa wannan wato saboda maslaha ta musulmi, fatiha a cikin wannan haɗuwa at-tawasulu bainahum, akwai haɗuwa tsakaninsu. Akwai wanda in ba masallaci ba baka iya haɗuwa da shi. Kuna fahimta? Saboda kila wani matsayi nashi na mulki ko wani matsayi na sarauta ko wani mataki da ya hau, amma a masallaci kowa a shi dole ya shigo sahu, ko ba a hidda wani don a sa wani. Don haka wanda duk ya riga, misali za a tsayar da sallah sai ga excellence, to excellence in ya taho da wuri yana sahun gaba.
Excellency yana sahun gaba, ga wani yaro matashi mahaddacin Qur'ani, sai mu ci ranka daɗe, ga haurin ka can. Wannan yaro shi a wurin. To excellency, in an ka tsaya bai iya tashe ka. Kuna fahimta? Saboda haka sunnar ba na'am ba. Kana haddace da Qur'anin ka, ka jaye ka jawo wani jahili ka ce ya shiga, ai ka kai muna banna. Kuna fahimta? Wato addinin musulunci ya zo da girmama manya, amma babba yana girma na da addini, ba da babbar riga ba, ba da katanyan mota ba. Abinda ka nuna muna haka, sai an samu wani babban mai kuɗi ya zo neman ɗiyarka, a samu wani ustazin islamiyya cikin unguwarku ya ce yana so. To nan za mu gano ahalus sunnan ƙwarai haki. Sai mu ga wa za ka ɗauka, hafizin ƙur'anin can koko wancan mai kuɗin? Ba na'am ba, mahi yawan mu tsakani da Allah sunnonin wurin ɗabbaƙawa nan magana take. Don wallahi baka gano ahalus sunna na gaskiya sai ta kama za a yi aiki da sunnan. Mutumin da yana iya sabawa da kowa akan sunnar Manzon Allah, shi Ahlus sunnan gaskiya. Ba wurin kabbara aka gane Ahlus sunna ba. Kuna fahimta? Sai ta kai ta komo. Ka bi yarinya an sa ranar ɗaurin aure, babanta ya kira ka ya ce, to tsakanin da Allah mu ba mu aza haka ba, amma faɗa muna wallahi dai wandon ka haka. Don haka yanzu ko ka ɗauki yarinyar nan ko ka saki wandon ka. Ya kuke tsammani? Ce wallahi ni da ma ba mai gauni nake ba dai, ina da ba an bari. Ko kai ba a'a, ya zama addinin nan na iya sabawa da mutanen unguwarku da malaminka da mutanen garinku da sarakuna, dukka ɗauka manzon Allah ya hima su. In manzon Allah ya magana, wallahi sai dai a mutu. Magana wai ka barta saboda ra'ayin wani ko fahimtar wani bata taso ba. Kuna fahimta? Wato idanu ruhi aka bin manzon Allah. Dole sai ka ji cewa son zuciyarka yana biyayya ne ga manzon Allah. Amma in ka ji cewa eh to irin wagga sunna gaskiya ba a kai ba, to in ka mutu yanzu ha? Saboda haka dai mala ya ce a cikin wannan akwai at-tawasulu bainahum, wato saduwa tsakaninsu, wa tafaqqudu ba'dihim ahwala ba'din, kuma sashe zai bibici halin da sashe yake. Wurin haɗuwar ku masallatayya, a wannan wurin ake iya gano wani fa yana cikin yanayi kaza, ko da bai yi magana ba. Ya kamata a matsayin mu na ƴan uwa ne musulmi mu tashi mu ga yaya za a yi, mu ga abin da muke iya yi a cikin matsala tai. Wato kula da maslahohi na al'umma na ƴan uwantaka, addinin musulunci yana da tsari akai. Za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yana irin wannan. Wato sai a duba daga yanayi sai a fahimci wane yanayi ne gaskiya ba haka mun kasan shi ba, akwai wata damuwa. Inda ya kama a tattauna da mutum a ji me damuwa ce, a yi mai abin da aka iyawa sai a yi mai. Inda ba sai an tambaye shi ba, kawai sako ɗaya zai gani, shikenan kun ƙara mu ƴan uwantaka ku ta addini, kun ƙara mata ƙarfi. Wa gairi zalika, da wani wannan, mimma yuhimmu ummatul islamiyya, daga cikin abin da wato al'umma ta musulmi ta himmantu da shi, wanda shi ita al'umma ta musulmi wannan abin ta himmantu da shi, ala ikhtilafi shu'ubiha, tare da saɓani na yankunanta, cewa waɗanda suna wannan yanki, waɗanda suna wannan yanki, wa qaba'iliha, da kabilolinta, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa. Ma'ana tare da cewa wasu suna wannan yanki, wasu suna wannan yanki, wasu suna wannan kabila, wasu suna wannan kabila, amma tare da haka duk abin da yake addini na za su haɗu su yi, abin da yake maslaha ta taso za su haɗu ba tare da bambancin yare ba ko bambancin kabila. Duk wani abu wanda yake fa'ida na duniyar su ko na lahirar su za su haɗu. Sai mala ya istishhadi da ayar da Allah madaukake ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halicce ku daga mace da namiji, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sanya ku yankuna da kabiloli, ana yankunan ku daban-daban, kabilolin ku daban-daban, wannan kaza, wannan kaza, wannan ma baya jin yaren wani kaza, amma saboda musulunci yana gani ne kamar dan uwa. Li ta'arafu, don ku gane juna, ma'ana ku samu tsakaninku, wato kuna da fahimtar juna. Inna akramakum indallahi atqakum, ku sani fa mafi girman ku a wurin Allah waɗanda sun kafi tsoron Allah. Wanda duk ya hi tsoron Allah shi an mafi girma a wurin Allah, ba wanda ya hi girman kujera ba, ba wanda ya hi girman mukami ba. Malam ya istihadi da wannan aya don ya gwada mami, ya gwada ma cewa addinin musulunci shi ɗaya ka haɗa kan musulmi. Kuma a ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk inda ka ga rikici yayi yawa, sunna an ka bari. Don haka sai a ce da kai da kai da kai ku aji ra'ayinku a bi sunnar Manzon Allah. Amma ba a ce a yi hankuri dai a to a haɗu ina wuta. Duk haɗin kan da ba ƙarƙashin sunnar Manzon Allah ba, wuta an kai.
Mala ya ce wa qad hassan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alaiha, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zaburar akan haɗuwa don sallar jam'i. Wa bayyana fadlaha, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana falalatta, wa azima ajriha, da girman ladatta. Ma'ana annabi ya bayyana falalar sallar jam'i da girman ladar sallar jam'i. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce salatul jama'a, sallah a cikin jam'i, afdalu min salatil fazzi, ita take da falala hihiko daga sallar mutum shi dai, ya'ani alfardi, yana nuhin matun tana da falala daga sallar mutum wanda yayi shi dai bi 27 daraja, da daraja guda 27. Kenan inda mutum zai yi sallah shi dai, bambanci ne da wanda ya sallah cikin jam'i, akwai daraja ɗaya ɗaya har guda 27, karamar tazara ce. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya faɗa, annabi ya ce salatu rajul fi jama'a, sallar mutum a cikin jam'i, ya haɗu cikin jam'i shi sallah, to da'afu, tana da ribibiya na lada, ala salatihi fi baitihi, daga sallah tai a gida ne, wa fi suqihi, ko kasuwa tai, 25 ufan, wato lumki lumki har guda 25. Kun ga can 27, nan 25. Wa zalika, wannan abin yana faruwa na annahu shi idza tawadda fa ahsana alwudu'a, idan mutun yayi arwalla, ya cika arwalla, summa kharaja ila almasjid, ya fita zuwa masallaci, la yukhrijuhu illa sala, ba abin da ya fitar da shi sai sallah. Shi abin da ya fita wurin sallah yayi, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce lam ya haɗu huduwa, ba zai taka wata zambiya ba lokacin da ya kafa ta ba wata zambiya ya taka illa daraja, sai wace an ɗaukaka mai daraja a wurin Allah sanadiyar wannan takawa zuwa masallaci. Wa hudda anhu biha khadi'a, a kuranye mai sanadiyar wannan zambiyar zuwa masallaci, a kuranye mai laihuhuka ne. Fa iza salla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya je yi sallah, ya sallaci sallah cikin jam'i, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi ma dama fi musalla, wato mala'iku ba za su gushe ba suna addu'a gare shi ma dama fi musallahu, matsawar yana nan wurin da yayi sallah, mala'iku suna ta addu'a gare shi, Allah ka ji kai ne, Allah ka yi mai rahama, Allah ka yi mai kaza. Ma'ana mala'iku suna yi ma addu'a. Akwai falalar da ta hi wannan? Ashe kenan sallar jam'i tana da wata irin falala. Ka je ka yi sallar magariba, kana jiran isha'i ta yi, kana sauraren karatu ko kana wani lazimi, mala'iku na nan suna ta yi ma addu'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce na biyu, hukumuha, hukuncin sallar jam'i. Salatul jama'a wajiba fi salawatil khams, sallah cikin jam'i, in baka sani baka sani, wajiba ce, dole ta, fi salawatil khams, a cikin salloli guda biyar. Sallolin nan guda biyar sun akai ka je ka shiga ayi da kai cikin mutane. Wa qad dalla ala wujubi hal kitabu was sunna, abinda ya dalili akan wajabcinta shine alqur'ani da hadisan manzon Allah. Fa min alkitabi, ya tabbata a alqur'ani, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki da ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salat, wato idan ka kasance a cikin su zaka tsayar da sallah, faltaqum da'ifatun minhum ma'aka, wata jama'a ta tsayu tare da kai. Nan kun ga Allah maɗaukaki yana magana ne akan salatul khawfi, sallar tsoro. To malamai sun kace in dai hatta lokacin yaƙi ga makiya ana gane sun hito da nan, Allah ya shar'anta ga yadda za a yi sallah, wasu sahabbai su tsayu tare da manzon Allah a yi sallah, ba a yadda kai sallah kai ɗaya ba. Ashe min babu aula in ana cikin aminci kai sallah cikin jam'i. Don wannan aya tana cikin hujjojin malamai da suke cewa sallar jam'i wajibi na. Wal amru lil wujubi, in baka sani baka sani, umurnin hada Allah ya basuwa umurni na na wajabci. Wa iza kana zalika ma al khawfi, idan har ya kasance wannan halin shine halin lokacin tsoro, wa ma al amni aula, to ai lokacin da ana cikin zaman lahiya shi ya hicincinta ma a ce ai jam'i. In dai manzon Allah da sahabbai sun tahi wurin jihadi, ba a yadda mutum shi sallah shi ɗaya ba, to ya kake tsammani ga wanda an zaune gida lahiya lau a ce shi sallah shi ɗaya yana yiwa? To shi ya hicincinta ma a cilasta ma cewa sai ya tafi yayi sallah cikin jam'i. Duk wannan ne ana son a gwada ma cewa ni malam ya riga yayi ma tarjihi cewa abin da ya tabbata a sunnar manzon Allah, sallar jam'i wajibi ta. Muka wannan magana kenan mallam na nuna ma akwai wasu malamai da sun ce ba wajiba bace. Suna za mu jimi sun ka dogara da sun ka ce sallar jam'i ba wajiba bace. Wato ka'ida ta ilimi, wato za ka kawo abu kuma ka kawo dalilin wannan abin, sai ka kawo wanda ya hishi kuma ga dalilin da yasa ya hishi. Don mi? Saboda addinin Allah ba wani ɓoye-ɓoye a ciki, za a zube ne abin da addalili shine abin da ya tabbata ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa minas sunna, ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi Abu Huraira, wato hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yadda da Abu Huraira, abokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala Abu Huraira ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce asqalu salati alal munafiqina salatul isha, mafi nauyin sallah ga munafukai, munafukan Allah, sallah da ta yi musu nauyi Ita ce sallar isha'i, wa salatul fajr, da sallar asuba. Kenan annabi ya haska cewa kayi ƙoƙari in kana jin nauyin waɗannan sallolin, to kayi ƙoƙari ka hita, don annabi ya ba da tana daga cikin siffar munafukan Allah, tana yi musu nauyi. Kayi ƙoƙari ka ba zuciyarka hankuri, duk abin da take ji tabi abin da manzon Allah ya zo da shi. Kuna fahimta? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce walau ya'lamuna ma fihima, da mutane sun san alherin da a cikin sallar isha'i da sallar asuba, la'atauhuma, da sun zo musu, walau habwan, koda da jan gindi. Ma'ana wanda bai da lahiya, sallar jam'i wajibi ta gare? To saboda yawan falalar da a cikin sallar jam'i, to da mutum ya san falalar da a ciki, ko bai da lahiya zai ja gindi ya sa a kai ya shiga sallar jam'i. Kuna fahimta? Musamman sallar isha'i da sallar asuba. Kamar a wannan zamanin ka ce kai, da ka san alherin da ake samu in an zo sallah masallaci kaza, misali sai a ce ga wani masallaci, kwai yi sallah masallacin nan in dai ta isha'i ta ko ta subahin bai hita sai da 1 miliyan. Ya kake tsammani? Ana cika ko ba a cika? To yanzu manzon Allah na ya kuɗi cewa da sun san abin da a ciki, da sun zo koda da jangin. Ashe ka gami ana nuna ma akwai wata bonanza da Allah ka basuwa game da waɗannan sallolin. Ka yi ƙoƙari kakka yadda suna yi ma nauyi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala gad hamamtu an amura bis salat, wato na yi nuhin in yi umurni a tsayar da sallah, wato kama a tsayar da ita. Nayi nuhin in yi umurni da sallah, a tsayar da sallah, cewa ne da ya kai wa mutane sallah. Manzo Allah ya ce summa amara rajulan, in umurci wani mutum, fa yusalli bin nasi, in ce shi ba mutane sallah, in yi umurni ayi iqama sallah, cewa wani yi muna ta yi kai iqama a tadda sallah, wani ta yi ka ba da sallah. Annabi ya ce na yi nuhin in yi haka nan, in sa wani ya ba da sallah. Summa an talika ma iya bi rijalin, in tahi tare da wasu mazaje, ma'ahum huzamun, wato tare da su akwai kai na icce. Ma'ana manzon Allah ya ce min hadabin, kai na icce, ila qaumin, in tahi zuwa ga wasu mutanen da la yashhaduna salata, ba sa halarta sallar jam'i. Ni za kai musu, manzon Allah? Annabi ya ce fa uharriqa alaihim buyutahum, in ƙone gidajensu bin nari, da wuta. Yanzu manzon Allah ya yi wa idi cewa na yi niyyar in sa a yi a tsayar da sallah, in sa wani ya jagoranci sallah, in tahi tare da wasu mutane ɗauki da itace, in ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. To mi ma me yasa mala ya kawo wannan hadisin? Don ya gwada ma cewa sallar jam'i mai hukuncin ta? Wajibi. Kenan inda ba wajibi ta ba, annabi na yi ma mutane uquba akan abin da ba wajibi ba. Cewa za a yi wa idi na cewa za a ƙone gidajensu, to wannan yana nuna ma cewa abin da sun ka bari wajibi na, laifi na, sabon Allah na. Kenan inda zaka zauna gidanka kayi sallah, baka tafi kayi sallah cikin jam'i ba tare da wani uzuri da ya hana ta yi sallah cikin jam'i ba, ka saba ma Allah, ka tuba ga Allah, ko Allah shi ma azaba. To sai malamin istidlali da wannan hadisi ya ce fadalla hadisu, sai wannan hadisi ya dalili ala wujubi salatil jama'a, akan wajabcin sallar jam'i. Wannan hadisi sai ya zama hujja, ya zama dalili akan wajabcin sallar jam'i, tun daga wa'idi manzon Allah yayi. Wazalika, yadda al'amarin yake, li'annahu sallallahu alaihi wa sallam awwalan, domin shi manzon Allah farko dai wasafal mutakhallifina anha bin nifaqi, ya siffanta waɗanda ba su zuwa sallar jam'i, ya siffanta su bin nifaqi, da munahucci. Inda abin da ka bari ba wajibi na ba, ana siffanta ka da munahucci? Kun ga ina ya siffanta su da munahucci? Da ya ce asqalus salati alal munafiqina, mafi nauyin sallah ga munafukai, salatul isha'i wa salatul fajr. Ashe nauyin yi zuwa wurin yin sallar wurin jam'i tassa manzon Allah ya siffanta su da munafukai. Ba ha ba su sallar ba, suna sallar, amma nauyi ta kai musu su yi a cikin jam'i. To siffanta su da manzon Allah yayi da munafukai, sai an ka gano ashe abin da sun ka bari wajibi na sun ka bari. Sai mala ya ce wal mutakhallifu anis sunna, wanda ya bar sunna, abin da yake sunna na in ka bari, la yu'addu munafiqan, ba alisa haka a matsayin munafiki. Abin da sunna ne sai ka kai ba, wannan yana sa a cikin munafiki, ka dai yi hasara. Akwai wata falala da ya kamata kai ƙoƙari ka same ta, amma ba ka samu ba. Fadalla ala annahum takhallafu an wajib, ma da ya ce sai wannan hadisi yake dalili ala annahum, cewa su takhallafu an wajibin, sun juya ne, sun bar abin da an wajibi. Yin sallar jam'i wajibi na, to sun bar shi, akan haka an kai musu wa'idi. Mala ya ce saniyan, abu na biyu, wato malamin gogaggin malami na, yana ɗaukar abubuwan ɗai bayan ɗai. Mala ya ce saniyan, abu na biyu, annahu hamma bi uqubatihim, shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya himmantu, ya nuhati musu uquba, ma'ana cewa ya tahi da wani mutum ɗauki da itace a ƙone gidajen waɗanda ba su taho yin sallah ba. To kun ga ya nuhace ya yi musu uquba ala takhallufi anha. Don me ne ya yi musu uquba?
Saboda rashin zuwa jam'i, rashin zuwa sallar jam'i yasa annabi ya so ya tahi shi ƙone gidajensu. Wal uquba inna ma takunu ala tarki wajibin. Uquba kuma tana kasancewa na ga barin wajibi. Amma in abu sunna ne, mustahabbi ne, abu ne na falala, kabbari sai dai a yi ma jaji a ce kayi hasara. Amma barin abin da an wajibi bayan hasarar da kayi, to kuma yanzu kana da wa'idi na azaba. To ana so a san malam yana son yayi ma istinbadi, ya kawo maganganun malamai. To annabi ya ce na yi nuhin in umurci wani ya ba da sallah, a tsayar da sallah, in sa wani shelimanci, in tahi da wasu mutane ɗauke da kanu na itace in ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. To missa annabi bai yi ba? Kuna fahimta? Menene illatul hukum? Missa manzon Allah bai yi ba? Sai malam ya ce wa inna ma mana'ahu min tanfizil uquba. Abinda ya hana manzon Allah daga zartar da uquba ga waɗannan mutane, annahu la yu'aqibu bin nari illa Allah azza wa jalla. Ba mai azaba da wuta sai Allah. Wannan abin ya hana. Wannan illa ce mustanbada, ba illa ce mansusa ba. Kamar malam na sun ya ce ma wasu malamai sun ce abin da ya hana malam ya zartar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da wannan abin da yayi niyya shine ba wanda yake azaba da wuta sai ubangijin wuta. Don haka shi ya hana manzon Allah ya zo ya ƙone gidajensu. Kuna fahimta? Wakila, wasu malamai sun kace mana'ahu min zalika man fil buyuti minan nisa'i waz zuriya. Abinda ya hana shi daga ya zo ya ƙone gidajensu, wato man fil buyuti, waɗanda a cikin gidajen, minan nisa'i na mata, wa zuriya da zuri'a na waɗannan bayan Allah, allazina la tajibu alaihim sala, wato waɗanda sallah ta jam'i bata wajaba akan su ba. Ma'ana yanzu wani bai laihi awa wani azaba. Don haka waɗanda a can gidan mata na sallar jam'i ba wajibi gare su ta ba, to ana zuwa a ƙone gida suna ciki. To sai wasu malamai sun kace illar da ta sa manzon Allah bai zo ya ƙone gidan ba, zuri'ar waɗannan mutanen da mata da sallar jam'i ba wajibi ta gare su ba, sanadiyar su yasa ba a zartar da wannan hukuncin na aje a ƙone ba. Duk dai na abin da muke cewa manzon Allah yayi wa idi cewa yayi niyyar ya ɗauki wato wasu mutane da itace a zo a ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. Wannan yana nuna muku cewa sallar jam'i muhimmancinta ya kai har manzon Allah ya jawo mutane kunne akan ta. Dole ka yi ƙoƙari ka kiyaye, sai in kana da uzuri cikin uzurin da ya hana ka ka zo sallar jam'i. Wa min ha, daga ciki, anna rajulan kafifal basari. Daga cikin hujjojin da suke nuna ma wajabcin sallar jam'i, anna rajulan, wani mutum, kafifal basari, wanda yake da matsalar idanu, makaho na. Kuna fahimta? Laysa lahu qa'idun, bai da dan jagora, makaho na, sannan kuma bai da dan jagora. Ista'azana annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izinin manzon Allah. Ma'ana wani mutum makaho, malam ya kawo shi cewa wani mutum makaho, amma ruwayoyin hadisin sun bayyana shi Ibn Ummul Maktum ne. Wato ya nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam an yi salli fi baitihi, shi sallah gida ne, tunda bai da dan jagora ko makaho na. Makaho yana iya samun matsala ga hanya ko bai iya ba? Faqala, sai manzo Allah ya ce atasma'un nidaa, in an yi kiran sallah kana ji? Qala na'am, ya ce eh yana ji. Qala, sai annabi ya ce ajib, ka karɓa, la ajidu laka ruhusa, ban samu inda zan yi maran gome ba, in dai kana jin kiran sallah ka karɓa. Yanzu makaho na bai da dan jagora, ya kake tsammani kai kana gunsun gumin kato majiyin karhi, kana ji ana sallar jam'i kai kwancinka sai da safe ƙarfe 8 kai sallah? Ya kamata ku sani mun karanta tun cikin Alwajiz ko mun karanta cewa duk wanda ya sallah ba cikin lokacin ta ba, wahalar banza yayi. Allah bai ce ya ramka ba, manzo Allah bai ce ya ramka ba. Ba wanda an kawa uzuri ga ramka sallah sai mutane guda biyu, annasi wan na'im, mai mantuwa ko mai bacci. Amma kai ta sharar baccinka sai rana ta hudo ka tashi ka yi arwalla ka kabbarta sallah, ka shi dai Allah zai baka, baka da bambanci da wanda bai yi sallah ba. Wato abin da nika son in ce muku, da wanda ya sallar subahin karhe 8 na sahe da wanda ya sallar subahin karhe 8 na dare, matsayin su guda. Kuna fahimta? Kawai ka ce kai abubuwa su yi ma yawa, kwana haka sun kai, kawai ka tashi karhe 8 na dare kai sallar asuba, kai sallah, to baka da bambanci da wanda ya ta karhe 8 na sahi. To haka matsayin ko ɗauko sallar ban babu ta ba sai akwai abu aka ɗaukowa ba, ba ma yi ba. Kuna fahimta? Don haka dai nan malam yana nuna muna cewa matsayin sallar jami'i matsayi na mai girma. Wali qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, da ko maganar manzon Allah da ya ce man sami an nidaa, duk wanda ya ji kiran sallah, falam yujib, bai karɓa ba, ya ji ana kiran sallah kuma bai karɓa ta ya wurin sallah ba, wala salata lahu illa min uzurin, babu sallah gare shi sai in yana da uzuri. Ka ji ana kiran sallah, kai zaman ka kai sallah kai dai, wahalar banza kai, baka da sallah. Wali qauli ibn mas'udin, saboda ko maganar Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce laqad ra'aytuna, na gane mu mu sahabban manzon Allah, Wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi. Ba wanda ke juyawa daga sallar jam'i ya zan ba a gani ne sai munafiki, kuma sananne a cikin munafuci, ba wai wanda ake zargi ba, a'a, sananne wanda ya riga ma ya bayyana an san yana cikin munafukai zamanin manzon Allah, to shi dai ba a gani wurin sallar jam'i. Sahabban manzon Allah fa, ya kake tsammani gare ka? Su waɗanda suna da alƙawali na aljanna tun da nan duniya, certificate ɗinsu yana ga hannunsu daga bakin da bai ƙarya, annabi ya faɗa musu, amma tare da haka ba su yarda sallar jam'i na kuce musu. Tsakaninka da Allah, ka taɓa samun shekara guda sallar jam'i bata kuce ma ba? To amma rayuwarka ka taɓa shekara guda baka samu rashin lahiya ba, amma baka iya kawo shekara guda da sallar jam'i bata kuce ma ba. Kai wani a ce ga certificate na aljanna, amma ana son wata guda da sallar jam'i bata kuce mai ba, wata guda kwana 30. Akwai wanda wallahi bai shiga. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Kuma shi yana wadin cewa aljanna ta mai rabo wanda ya aiki ba. Kuna fahimta? Dole sai an yi aiki. Me a gaba? Wahiya wajiba alar rijali dunan nisa'i. Kakkaji ana ta hudin wajibata wajibata ka ce ga kowa. Mala ya ce lallai ita sallar jam'i wajibata alar rijali dunan nisa'i, wajibata ga mazaje amma banda mataye. Wasu biyan haka kuma yara ba wajibata gairil baligina, waɗanda ba baligai ba ba wajiba bace gare su. Me yasa ta zama ba wajiba ba ga mata, ba wajiba ga yara ba? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi haqqin nisa'i. Don mai gidanmu manzon Allah ya yi magana game da haƙƙin mata. Manzon Allah ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Gidajensu shi yahi zama alkhairi gare su. Ma'ana mace ta tsaya gidanta ta yi sallah shi yahi zama alkhairi gare ta. Amma wala mani min hudurin nisa'il jama'a fil masjid, babu abin da ka hana mata su zo su yi sallar jam'i a masallaci. In mace tana son ta yi sallar jam'i masallaci, to mijinta bai isa ya hana ta ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Kakku hani bayan Allah masallatayyan Allah. Haka kawai matarka ta ce masallaci nika son in zo, lahiya miza ya sallar jam'i zan yi. To baka isa ba, don umurnin wa? Umurnin manzon Allah yana gaban umurninka. Ai wuce to ke hito da wani abu, sai a ce a mi ta hito da shi? Bata hito da komi ba, yau sallah ta kason ta zo ta yi masallaci cikin jam'i. Amma fa malam sai ya kawo ka'ida, ya ce ma'a tasatturi wasiyana, wato tare da suturci jiki da kuma kariya, ya zanta suturci jikinta, kar ta yafa mutane gele ta yi masallaci. To ko gida tana sallah da gele balle masallaci? Don haka dole ta zama tana suturci jikinta. Wa amnil fitina, da kuma amincewa daga hitina. Ya zama akwai amincewa daga hitina. Me ake nufi amincewa daga hitina? Babu miyagu bisa hanyar masallacin. Kuna fahimta? Kana da yarinya budurwa, tace sallar tarawihi za ta na, kuma kai ka san akwai gayu hanyar masallacin nan, sai ka ce a'a, ya shiga ɗaki ki yi tarawihi ki. Amma babu wata matsala, tace za ta je, sai ka barta ta tahi. Saboda mi? Saboda sunnar annabi bata hana mata zuwa masallaci ba. Kamata ya a ce duk inda ake salloli na tarawihi, ya zan alal aqalli ya zan suna da yan hizba da buloli. Da ganin mutum can wata kwana ya laɓe yana chatting da waya, sai su laɓaɓa su zuƙa mai geza ga kai. Gobe bai komowa kusa ga masallaci. Kuna fahimta? Wato abin da nika son ku gane, tunda manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga munkari ya canza da hannu. Kwamitin masallaci suna iya canza da hannu ko ba su iya canza? To amma akwai renin wayo kamar yan kwamitin masallaci su wuce gaye ya laƙe da yarinya gehen masallaci, wasu wuce su ƙyale shi. Ya nuna ba su san aikin su ba. Ka daɗe da dibi ne ka zuba mai geza ga kai, gobe shi zai zama wa'azi ga wani. Da ya ga wani ya ce wallahi yan tsatsaura ra'ayi na, kakkabi can ku canza hanya. Ita kanta ba ta yadda a bi hanyar masallacin da ita ana abin nan, sai kuwa kan ku tsari. Kuna fahimta? Don haka dai malam yake cewa ni malam yake cewa babu abin da zai hanawa gare ta, amma tare da haka bi iznin zauji, ta nemi izinin miji. Kar ta ji an ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, ita kuma ai cewa ma kakku hana su tahiya, ashe ishara ta na suna neman umarnin ku. Da gida, eh to yau kan ina son in zo in yi sallah masallaci, shikenan. Watajibul jama'a fil masjid, wato jam'i yana wajaba a cikin masallaci, alaman talzamahu ala sahih, wato ga wanda sallah ta lizimta. Wanda duk ji an ce wajibi na ya tafi sallar jam'i, to dama sallar wajibi ta gare shi. Amma in ba wajibi ta gare shi ba, to ina maganar mi, ina maganar shi jam'i? Ma'ana yaro na ƙarami wanda sallah bata wajaba gare shi ba, ana koya mai na don ladatarsuwa, to kakka lema mai kashi cewa bai tafi masallaci ba, sai ka lallaba da shi don koya mai na ake yi yanzu. Kuna fahimta? Kahin mu shine ni a gaba. Mala ce wa man shine wa man taraka jama'a wa salla wahdahu bila uzrin, wanda ya bar jam'i yayi sallah shi ɗaya ba tare da wani uzuri ba, sahha salatuhu, sallah ce tayi, lakinnahu asimun li tarkil wajibi, sai dai yana da zunubi saboda barin wajibi. Nan wata ƴan matsala ta malam ya kwankwasa. To in ba ku manta ba, shi malam da kai ne ya faɗi cewa man sami annida'a falam yajib, Duk wanda ya ji kiran sallah bai karɓa ba, wanda bai karɓa ba ma'ana bai tafi masallaci ba, ya ce manzo Allah ya ce fala salata lahu illa min uzrin, babu sallah gare shi sai da uzuri. Ma'ana in babu uzuri yayi sallah ta si dai, wannan hadisi yana nuna bai da sallah. Nan malam sai ya ce wanda ya bar sallar jam'i yayi sallah shi dai babu wani uzuri, ba uzuri ya hana ba, sallah ce ta inganta. Me yasa? Kuna fahimta? Yanzu mu dan duba matsalar. Sai mu ce sallar jam'i, meye hukuncin sallar jam'i? Kuna fahimta? Wannan matsala da malam ya kawo kamar mun dan fara so mataɗina a cikinta. Kuna fahimta? Malam zai bi matsalolin ɗai bayan ɗai. To sai malamai sun ka ƙara ma juna ilimi game da sallar jam'i. An samu adadi da yawa na malamai sun ka ce sallar jam'i sunna ce mu'akkada. Me suke nufi da sunna ce mu'akkada? Ma'ana sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi yayi umurni ayi kuma ya ƙarfafa. To idan muka ce sunna ce mu'akkada, kenan wanda bai yi ba bai saba ma Allah, bai saba manzon Allah ba. An samu malamai da sun ka ce haka. Sun ka ce ita sallar jam'i sunna ce mu'akkada. Na daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Malami ne ko ba malami ba? Wannan magana tana cikin Sharhu Sagir na babban malami Imamu Dardiri. Babban malami Imamu Dardiri a cikin littafi ne Sharhu Sagir ya kawo wannan magana, mujalladin farko shahi na 150. Wannan ra'ayi na cewa sunna ce mu'akkada shine ra'ayin Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Imamu Abu Hanifa malami ne ko ba malami ba? Wannan magana tana cikin littafin Tabyinul Haqa'iq, sharhi ne na Kanzu Daqa'iq na babban malami Fakhruddin Usman bin Ali Az-Zaila'i. Wannan malami ya mutu tun shekara ta 743 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kawo wannan mujalladin farko shahi na 132. Muhammad bin Idris Shafi'i shi sai ce fardu kifaya ne. Me ake nufi da fardu kifaya? Idan malamai suka ce abu kaza fardu kifaya ne, suna nufin abin da iza qama bihi ba'dul kafi saqada anil baqina. Iza qama bihi ba'dul kafi, idan an ka samu wani sashe ya tsayu da wannan abin, saqada anil baqina, ya faɗi ga saura. Kenan Muhammad bin Idris Shafi'i, in ba ku manta ba, yana da fatawoyi guda biyu. Akwai inda yake cewa wajibi ne, wanda wannan maganar ba ita ce rajiha ba. Akwai inda yake cewa fardu kifaya ta. To cewa fardu kifaya ce ita ce rajihin zance gare shi, kamar yadda wannan magana take cikin littafin Majmu'u Sharhu Muhazzab na babban bijinin malamin sunnan nan Imam Nawawi. Wani littafi? Majmu'u Sharhu Muhazzab na Imam Nawawi ya kawo wannan mujalladi juz'i na 4 shahi na 154. Juz'i na nawa? Juz'i na 4 shahi na 154. Wannan ra'ayin na Imam Shafi'i na cewa wajibi ta, shi Imam Nawawi shi ya kawo ta a cikin littafin Rawdatul Talibin wa Umdatul Muttaqin, amma ya ce marjuhiyata ba ita an magana mafi inganci a wurin Muhammad bin Idris Shafi'i ba. Yanzu mun fahimci cewa Imam Malik ya ce sunna ce muakkada, Imam Abu Hanifa ya ce sunna ce muakkada, Muhammad bin Idris Shafi'i ya ce a'a, fardu kifaya na, in wasu sun ka tsayi sun kai sun ɗauke ma wasu. Dan ka samu wasu malamai kamar suwa? Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, sallar jam'i kan wajibi ta, in baka zo kai ba kashi Allah zai baka. Wannan magana tana cikin littafin Al-Mughni na babban bijinin malamin sunna Ibn Qudama Al-Maqdisi, ya kawo wannan juz'i na 2 shahi na 130. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce bayan zamanta wajibi, in ma baka yi ba kuma wannan sallar da kai yi gida ba ta yi ba. Kuna fahimta? Mazhabin Imam Ahmad ya yadda wajibi ta, in kai yi sallar ka gida ka saba ma Allah, Allah zai ba haka shi. To sai an ka samu sun ka ce a'a, wajibi ta kuma in kai yi ta gida bayan zaman ta wajibi, in kai gida baka da sallah, baka ma yi sallah ba. Wannan shine ra'ayin babban bijinin malamin sunna Ibn Hazm az-Zahiri, shine ra'ayin Imam Dawud az-Zahiri. Wannan magana tana cikin littafin Al-Muhalla bil Asar na Ibn Hazm az-Zahiri, juz'i na 3 shahi na 103. Haka dai gashi nan mallamai, amma mu dan tattauna dalilan su. Ku su Imam Malik bin Anas, su Imam Abu Hanifa, me dalilin ku da kun ce sunna ce muakkada? Sun ce ai hadisan manzon Allah sun nuna haka. Ina kun ka samu hadisan da sun ka nuna sallar jam'i ba wajibi bace? Sun ka ce ga hadisi kamar hadisin Abu Huraira, hadisi ne ingantacce. Wata rana wasu mutane sun zo masallacin manzon Allah, an kai sallar subahin an ka kare. Ana gama sallah sai manzon Allah ya ga sun yi zaman su ba su yi sallah ba. Sai annabi ya sa an ka kira wasu, jikin su na makarkata. Annabi ya ce ma mana'akum an tusalli ya ma'ana, kai me hana ku yi sallah tare da mu? Dukkanin su biyu sun ka ce sallai na fi rihalina, manzon Allah mun yi sallah gidajenmu. Sun yi sallah ina? Gidajensu. Sai manzo Allah ya ce kar ku sake aikatawa, in kun yi sallah gidajen ku, kun ka zo masallaci kun ka riske jam'i, to ku bi jam'i, sai wannan sallah da kun kai ta jam'i ta zama nafila. Shahid a cikin hadisin, su Imam Malik sun ka ce yanzu annabi ya tabbatar da sallar da an kai gida ta yi, wadda sallar da an kai cikin jam'i annabi ya nuna sallah ce ta nafila.
To da wannan sun ka kafa hujja cewa ashe ba wajibi ta ba, don annabi bai jinkirin bayani lokacin buƙata. Da annabi ya ja musu kunne ya ce wacce muku ana sallah gida, ku ba ku san hukuncin sallar jam'i ba, amma annabi ya tabbatar da su. Haka dai sun kai ta ba da dalilai. Akwai hadisi na can, Imam Bukhari ya fitar da hadisin, hadisin Jabir dan Abdullah, waqi'a da ta faru da Ma'azu dan Jabal. Ma'azu dan Jabal ya kasance yana sallah masallacin manzon Allah. Bayan yayi sallah masallacin manzon Allah, ya koma unguwarsu ya ba mutane sallah. Ma'azu gashi mai gauni na, sai ya ja dogayen surori, don wata ruwaya ta nuna bakar Ma'azu ya ja. Akwai wani matashi, bayan Ma'azu ya ja gehe ɗaya ya sallah ta yassa ne inda yayi. Bayan an gama sallah an ka ba Ma'azu labari, Ma'azu ya ce munafiki na, in ba munafiki ba waƙa ganin sallah ta yi mai tsawo? Labari ya kai ma yaro, yaro ya ce wallahi sai na kai ƙara ce wurin manzon Allah. Yaro ya zo ya faɗa manzon Allah, Ma'azu ka zuwa wurin ka sai yayi sallah, ya koma unguwa wurin ya ba mu sallah, ya ja mana dogayen surori. Manzon Allah ya sa an hakira Ma'azu, yawa Ma'azu faɗa, a turidu an takuna fattanan ya Ma'azu, sun kake ka zama mutane hitina, in za ka sallah kai kaza kai. Bayan annabi ya gama yi ma Ma'azu faɗa, sai ya juya ga matashin ya ce to kai da ka koma gehe kai mi ka karanta, ya an kai? Ya ce manzo Allah, ni Fatiha ni karanta, ni roƙi aljanna, ni roƙi tsari ga wuta, amma ban san abin da kuka yi da kai da Ma'azu ba. Manzo Allah ya ce da ni da Ma'azu ba mu hurce nan ba. Shahid a cikin hadisin, su Imam Malik sun kace gashi ya koma gehe yayi sallah te bai da kowane irin uzuri, don inda akwai uzurin da ya faɗa manzo Allah uzuri ga to bai faɗi ba, ya kace sallar jam'i ya tashi daban. Annabi bai ce kai baka san ba a sallah mutun shi ɗaya ba, in yayi ba ta yi ba, koko yana da laihi. Sun kace inda yayi laihi da annabi ya tabbatar mai. Suna da hujja ko ba su da hujja? To ku bari mu dan kawo dalilan masu ci. Muhammad bin Idris Shafi'i, me ya bambancin fatawa da su Imam Malik? Shi Imam Shafi'i fatawa ce na cewa fardu kifaya ce, shine wato idan an ka samu a cikin unguwa akwai masallaci, an ka samu waɗanda za su tsayu da jam'in sallah masallacin, to ya faɗi, jam'in ya faɗi ga saura. Amma in an ka samu duk unguwa ba a hito masallaci an ka jam'i ba, to duk an yi taro wurin saɓon Allah. Bambancin fatawa da su Imam Shafi'i, inda duk unguwa ba a zo masallaci an kai sallah ba, a wurin su Imam Malik an dai yi hasarar falala mai girma, amma dai ba a saba ma Allah ba, ba a saba manzo Allah ba. Amma wurin Imam Shafi'i an saba ma Allah saboda mi? Ba a samu waɗanda sun ka tsaya ba. Amma in an samu waɗanda sun ka tsayar, ta faɗi ga wasu. To ina dalilin ku su Imam Ahmad bin Hanbal? Sun ka ce ga dalilai nan kamar sun hiso shurin masaki na cewa sallar jam'i wajibi ta, in ba a yi ba kashi Allah zai ba mutum. Na daga cikin dalilansu sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi nuhin ya umurci wani ya ba da sallah, ya tafi da wasu mazaje ya ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. Ya za a yi manzon Allah ya yi wa'idi na ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i in ba sun bar abin da a wajibi ba? Imam Ahmad bin Hanbal da shi da makamanta ne suna da hujja ko ba su da hujja? Su Imam Malik ba su san hadisin ba, sun ka ce ai mun san hadisin, ai ma hadisin yana nuna sallar jam'i ba wajibi ta ba. Missa sun ka ce to yanzu yayi nuhin ya sa ayo icce a tahi a ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i, shi ina yake? Kuna fahimta? Sun ka ce annabi bai ba da umarni a yi abu wallahi shi bari, ya san wajibi na shi bari. To kaga ana iya ba su amsa a ce a'a, to ai shi annabi ya fi ƙarfin ka tambaya ina yake. Da sun ka ce to ai ba shi ɗaya ya tahi ba, yace zan tahi da wasu mutane da itace, su waɗanda sun ka tahi da itacen sun bar wajibin. Kuna fahimta? Wato amfanin ka san wannan, wato ka iya munazara, ka san abin da wanda kake tattaunawa da shi ya kwake da shi, don ka san ta inda za ka bugo shi. In ba haka ba sai ka kawo hadisi, shi ma ya kawo hadisi. Su Imamu Ahmad bin Hanbal suka ce ga hadisai nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fatawoyin sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin malami cikin sahabban manzon Allah, yace man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman falyuhafiz ala haula'i salawati haythu yunada bihinna. Duk wanda abin da ka horanta mai rayuwa ya haɗu da Allah ranar alkiyama, wato ya zama yana farin cikin ya sai haɗu da Allah lahiya lau, falyuhafiz ala haula'i salawati haythu yunada bihinna, ya kiyaye waɗannan salloli duk sadda an hakira su. In kana son ku haɗu da Allah lahiya lau, kana cikin farin ciki, to ka kiyaye waɗannan salloli duk sadda an kaye su. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda, Allah ya shar'anta ma annabin ku sunnoni na shari'a, wa innahunna min sunnanil huda, lalle su sallah cikin jam'i suna cikin sunnonin shari'a, ma'ana suna cikin hanyoyi da Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah, hanyoyi na shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakhallif la taraktum sunnata nabiyyikum. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da kun tafi kun yi sallah Gidajenku, kamar yadda wancan da ya ƙi tahiya masallaci yayi, da kun bar shari'a ta annabinku. In kuma kun bar shari'ar annabinku, kun bace. Sun ka ce Abdullahi dan Mas'ud, gashi sahabin manzon Allah na, malami ko cikin sahabin manzon Allah, gashi yana cewa duk wanda bai zuwa sallar jam'i batacce na. Suka ce kuma shi Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wala qad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaqi, cewa mu sahabban manzon Allah mu fa muna ganin ba wanda ba a gani wurin sallar jam'i sai munafiki sananne a wurin munahuci. Cewa inda abin da an ka bari ba wajibi na ba, yana yiwa Abdullahi dan Mas'ud ya ce sahabbai munafiki suke ganin wanda bai zuwa sallar jam'i, ko ba a samu wani wanda ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud ba haka abin yake ba. Waɗannan hadisan da malamai suke tattaunawa akan su, Allah ya ji kan babban bijinin malamin sunna Badaruddin al-Aini, a cikin mashahurin littafi ne Umdatul Qari, sharhin da yawa Sahihul Buhari. Kuna fahimta? Wato hujjojin da malaman da suke basuwa na cewa ba wajibi bace. Su Imamu Malik bin Anas da suke cewa gashi ai annabi yake cewa salatul jama'a, sallah cikin jam'i, afdalu, tana da hihiko, kuna fahimta, min salatil fazzi, da sallar mutum shi dai, bi 27 daraja. Suka ce falala annabi ya faɗi, ma'ana in ka yi sallah kai ɗaya kana da falala, amma wanda ya cikin jam'i yana da 27. Badaruddin al-Aini da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi a Umdatul Qari sai yake cewa wato siga ta af'al, li'anna sigatal af'al taqtalil ishtiraku, siga ta fi'illai tana hukuntar da tarayya. Kuna fahimta? Tunda annabi ya ce wanda ya yi sallah cikin jam'i sallah ta tana da falala daga wanda ya shi ɗaya, ashe wanda ya shi ɗaya yana da falala. Kuna fahimta? Tunda ko yana da falala, ba laihi yayi ba, don inda laihi yayi da ba aimi ba, da ba a bashi falala ba. Suka ce kai ga hadisai nan, Allah ya ji kai Ibnu Abdul Barr An-Namari Al-Maliki a cikin littafi ne Al-Istizkar ya kawo istidlali da hadisin da manzon Allah yake cewa idan aka tsayar da sallah, wa hadara al-isha, aka kawo wa hadara al-asha, aka kawo kalaci, abincin mareci, sai manzon Allah ya ce habda ubil asha'i, ku fara da kalaci. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya ce idan aka kawo abinci kuma ga sallah an tsaye su, me za a farawa da shi? Ibn Abdul Barri Annamari Al-Maliki a cikin littafi ne Al-Istizkar ya ce wannan dalili ne akan sallar jam'i ba wajibi ta ba, da annabi ya ce a batta a ci abinci. Kuna fahimta? Dalilan sun hito ko ba su hito ba? Sun hito ko ba su hito ba? Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin sharhin da yawa Sahihul Buhari sai kawo maganar Imamu Ahmad. Ƙarƙashin wannan hadisi Imamu Ahmad yake cewa koda za ka yi hasarar sallar jam'i, tunda manzo Allah ce in an kawo abinci kana kuma jin yunwa, to za ka tsaya sai ka kare, koda za ka yi hasarar sallar jam'i in dai ba lokaci zai wucewa ba. To amma su Ibnu Hazm az-Zahiri, kakkumanta, su sun yadda wajibi ta, amma suka ce alal ayan, wato wajibi ta kai kuma in kai can bata yi ba. Suka ce ni kuna fahimta hadisin da mun kawo, duk da akwai malaman da suke kawo illa ga hadisin, amma hadisin ya inganta. Man sami annida, duk wanda ya ji kiran sallah, falan yujib, bai karɓa ba, fala salata lahu illa min uzrin, babu sallah gare shi sai inda uzuri. Malam Nasiruddin Albani ya hassana hadisin, kuma kun san wal hasanul ma'ruf durqan wa gadar rijaluhu la kasayi ishtaharat. Abinda dai nika so in ce muku, magana ingantatta wadda an ka tsotso ga sunnar Manzon Allah, sallar jam'i wajibi ta. Wannan ita ce fahimtar sahabban manzon Allah, ita ce fahimtar duk wani wanda ake izina da shi. Waɗancan malaman da sun kai ijtihadi na sun kai, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hukuncin ijtihadi. Wanda ya ijtihadi yayi sawaba yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi yayi kuskure yana da lada guda, amma ba za a bi shi akan kuskure ba. Saboda haka wajibi na ka je kai sallar jam'i in dai ba don rashin lahiya ba ko uzuri na tahiya. A taƙaice sai mu dan tsaya nan. Abu na gaba shine halin da kasan mu take ciki. Ku ci gaba da faɗa ma Allah abin da kun ka saba faɗa, Allah yana karɓar addu'ar bayi ne. Muna roƙonka Allah ka kawo mu ƙasar mu zaman lahiya. Miyagu azzalumai maciya amanar ƙasa, Allah ka tona musu asiri. Ko yanzu dai asirin su ya tonu ko bai tonu ba? Yanzu akwai wani wanda ka shakka cewa sulhun da aka yi da 'yan ta'adda yaudara na? Akwai wani wanda ka shakka? Wallahi har waɗanda suke turawa a yi sulhun yanzu su sun san su isa su hito su kalli idanun koya idanun mutanen arewa su ce a yi sulhu ba. Ba su ba, har mallaman da aka izawa yanzu sun fara kame kame.
Ashe kenan komi nisan dare sahiya za ta waye. Wallahi Allah yana taimakon gaskiya don zamanta gaskiya, ba don yawan mabiyanta ba. Ya Allah, muna godiya gare ka. Mun sha faɗi muna maimaitawa, sulhu da waɗannan 'yan ta'adda shi ma ta'addanci na, saboda ba su raga ma na kusa, ba su raga ma na nesa, ba su bambantawa tsakanin yare ko addini, kowa kashewa su kai. Tsakaninku da Allah, kana tsammanin irin yadda waɗannan 'yan ta'adda suke ta'addanci, in uwan mutunta an hakawo 'yan ta'adda su aje mata, ko yaƙi aka yi yaƙi wanga ba a kashin mata, ba a kashin ƙananan yara. A kawo mata a aje, a ɗora ɗaukar kan bindiga ana buga musu ga goshi, goshin mace ya fashe, sai wani gobe ya dawo ya ce zalunta su an kai. Allah shi isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Ya Allah, ka isan muna ga waɗannan miyagun 'yan siyasa. Manzo Allah ya daɗe da ƙare magana. Manzo Allah ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbi a cikin shugabanninku waɗanda kuna son su, suna son ku. Muna son waɗanga? Wallahi Allah ya san ba mu son su. Su ma sun san ba mu son su. Don shi muka ta addu'a, ya Allah, wannan dimokuraɗiyya Allah ka wargaje ta. Ya Allah, ka ruguje dimokuraɗiyya. Wallahi ba abin da ta kawo mana in ba musiba ba. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Waɗanda kuna son abin ku, suna son ku. Talakawa suna haba haba da shugaba, shugaba yana haba haba da su. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna addu'a gare su, suna addu'a gare ku. Da an ambaci shugaba, talakawa su yi ta addu'a, Allah ka saka mai da alkhairi. Ya jidda haƙƙin da ya kamata a jisuwa. Tsakaninku da Allah, waɗanda shugabanni sun jisuwa? Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum. Masharranta a cikin shugabanninku waɗanda kuna kin su, suna kin ku. In an ambaci shugabanni, talakawa takaici suka ji, saboda ya zalunce su, ya ci amanar su, ya bar su ana ta kashe su. Kuma wallahi akwai abin da aka iya wa waɗannan 'yan ta'adda, amma miyagu sun hana a yaƙe su. Ya Allah, muna roƙo ka isan muna gare su. Shine wa shiraru a'immatikum allazina tubghilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Kuna la'anta su, suna la'anta ku. Ba umarni na manzon Allah ya ba su ba, amma wannan alamun min alamin nubuwa, abin da zai faruwa kenan. In kana son a yaba ma, kai abin ƙwarai. Wai don Allah, yanzu sai an ce ma dan arewa ya ɗauki mataki, sai an ce ma ka sabunta ƙuri'arka? Wallahi wajibi na ma gare ka, in dai kana kishin kanka, kana kishin addininka, kana kishin al'ummarka, ka fashe da kuka. Waɗannan 'yan ta'addawa da Murtala Asa da ya buɗe wuta yana cewa ta'addancin da suka yi babu abin da an kai musu. 'Yan siyasa sun ka kewaya, sun ka ɗauki hayan mallamai, an ka rinka tura su suna bayanai cewa su ma 'yan ta'adda zalunta su an kai. Wallahi akwai malamin da rantsuwa yayi da Allah, ya rance da Allah, in ka san zaluncin da an kawa waɗannan mutane, in kai an kawa ko kai kana ɗaukar bindiga. Saboda mi? Saboda naira, shegiya naira. Akan naira banza abin da zaka mutuwa ka bari. Wai abin da ya kasun ya ce muna, wai waɗannan fulanin na daji, su Bello Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide da sauransu, wai zalunta su an kai, an kai su gaban goshe sa su. Don Allah wannan ya ma yadda akwai alkiyama? Muna roƙon Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da ire-iren su. A wannan ƙasar fa, saboda Murtala Asa da ya buɗe irin wannan wuta, yan siyasa sun ka sa mallamai suna maganganu. Akwai malamin da ya sha naira, abin da ya ce, ya rance da Allah, waɗannan yan ta'adda suna girmama mallamai. Wai suna girmama mallamai. Tsakaninku da Allah, miya amfanin girmama malami ga wanda zai ɗaukar bindiga ya aza ga musulmi, ya take shi, ya halbe, ya ɗauki yuka ya yanke musulmi ta bayan wuya ne? Mutane na nan waɗanda an ka yanke ta bayan wuya, wanda za ka ce yana girmama mallamai? Kai sai da ta kaiwa saboda a daɗaɗa ma 'yan siyasa rayuwa, a nuna musu an wa Murtala Asa da martani, malamin addini ka tashi ya ce wai wallahi ta'addancin 'yan sa kai ya hina 'yan bindiga. Don Allah wannan, wallahi ko mata ne sun san ƙarya ta shi. To amma abin mamaki, yanzu ba ta caɓe ba. Yanzu hatta mallaman da an kasa kwamitin sulhu suna nan suna son su yomi, suna son su sawo kura da fatar akuya. Sai su dawo ka to mutanen da kun ce suna jin wa'azinku, wani malami cewa da sun ka zo sun ka buga musu wa'azi, wallahi kuka an ka fashe da wai dan ta'adda ya fashe da kuka. Kai, annabi yayi gaskiya, ta isa abdud dinar, bawan dinari ya kaɗe. Wallahi manzon Allah in ya faɗi magana, je ka bi ta ɗai, za ka ga abin da manzon Allah ya faɗa shi ka tabbata. Cikin waɗanga 'yan siyasan, na faɗa muku, akwai lokacin da can baya ya tafi wurin 'yan ta'adda tare da wasu, wallahi abin da ya ce ma 'yan ta'adda, zalunta su an kai. Wa zalunce su? Don Allah, akwai wani ɗan Najeriya da ba zalunta? Duk da muna an zalunce mu. Akwai wani ɗan Najeriya? To shikenan, in zalunta su an kai, shikenan sai su ɗau bindiga su rinka kashe mu.
To mu abinda muka cewa, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, wannan gwamnati in za ta yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba ta nasara. Ya Allah, in za su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, in ba su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wani shugaba tun da kansila har shugaban ƙasa, duk wanda bai da manufa na a kawo ƙarshen ta'addanci, Allah ka ƙwace mulki gare. In mulki yaka nema, Allah kakka bashi. Wallahi ya ku al'umma, ku yi ta addu'a, Allah yana karɓar addu'a talaka. Manzon Allah ya kwaɗi haka. Akwai bayi na Allah waɗanda Allah yana karɓar maganar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asa aghbara madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akwai wanda yayi gizo, yayi kura, in ma ya ta sama ƙofa kura sai akai, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah zai barantar da shi. Don Allah, akwai imani ga irin waɗanda shugabannin da suna gani ana ɗaukar mu yanzu cikin wannan satin wa cikin awanni da ba su wuce 24 ba sai da an haka shi sama da mutum 200 tsakanin Katsina zuwa ina, zuwa Kwara. An ka kashe sama da mutum 200, wani an hakwanta lahiya lau. Ya kuka tsammani inda ana barna ko Akwa Ibom ko Edo ko kudancin Najeriya an kashe yan ta'adda sun zo sun ba mutane irin wannan kashin, zauna lahiya? Amma ina sarakunan mu? Ina 'yan siyasan mu? Mafi yawa ma in ka ji ana maganganu akan wannan matsala, masu addini na. Babu ruwan 'yan siyasa, babu ruwan sarakuna. 'Yan siyasa zaɓen 2027 ya dame su, sarakuna abin da ya dame su hakkin ganin wata na. To ranka daɗe, hakkin kana, amma hakkin kashe mutane fa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, wannan abin da ka faruwa arewacin Najeriya, Allah ka sani kana iya maganin waɗanda sun kaɗar mai yan ta'adda gindi. Ya Allah, ka yi maganin su. Ya Allah, turuzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan na birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, masu taimaka ma turuzan birni, Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan daji, ya Allah kana iya maganin su lokaci guda. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Wallahi ku tashi ku yi ta addu'a kuna faɗa ma Allah. Amma abin da nika faɗa muku, tunda manzon Allah yayi tanadi, yayi tattali, wallahi ba ku da maganin waɗanga 'yan siyasa in ba ƙuri'a ba. Kai yanzu ba sai an faɗa ma cewa wai ga wanda za ka zaɓa ba, kai da kanka wallahi in dai kana da hankali ka san ya kamata ka gano cewa babu wata jam'iyya. Na faɗa muku da PDP da APC da NNPP duk gaba ɗaya jam'iyyun iri gudana, wuri guda suka haɗuwa jirgi, wuri guda suka shiga jirgi, ba kujerar da kuka zama suka zama ba. In sun tafi ƙasashe wuri guda suka haɗuwa, su yi kyakkewa, su yi dariya, su yi komi, sun maishe ku mahaukata. To ku gwada musu cewa da hankalinku. Ta ina za ku gwada musu da hankalinku? Ko da mutum kadibawa ko da 12 kai yana zuwa ya ji cewa ko da ka ji mutum na ƙorafi ran zaɓe ya faɗi. Ku ɗauki wannan ƙa'ida. Wanda duk san azzalumi na saurara, kana jin ya ce an kan zo an yi muna, to ka ɗaya ɗauka ya faɗi, ya daɗe da faɗuwa. Na faɗa muku wallahi ɗan siyasa ya fi son uwa ta ta mutu da ya faɗi zaɓe. Shi yasa nika cewa mu ruhe da addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, kai ka karɓa addu'a. Ya Allah, muna roƙonka duk wani azzalumi, Allah ka kai muna shi 2027. Ya Allah, duk wani azzalumi ka kai muna shi 2027. Ya Allah, wannan ƙasa hannunka take, kai adda zaman lahiya, Allah ka kawo mana zaman lahiya. Ya Allah, ka san maganin kowa, ya Allah ka yi maganin kowa. Ya Allah, duk wanda an matsala arewacin Najeriya, Allah ka sa mai ciwon yoyon hitsari. Ya Allah, ka kace mai hanji cikin ciki ne. Ya Allah, ka tattara waɗanda an matsala a cikin harkar tsaro cikin jirgi, ka ƙone su lokaci guda. Ya Allah, ka tattara su gaba ɗaya ka kashe su. Ya Allah, in siyasa suka ka wace siyasar su. Ya Allah, in kasuwanci suka ka wace kasuwancin su. Ya Allah, duk abin da suka takama da shi da izzar da suka ji, ya Allah kana iya kare ta, Allah ka kare su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka yi muna maganin su. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Ya Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka agaji mutanen Neja. Ya Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, ku hana su zaman lahiya, Allah ka hana shi zaman lahiya. Ya Allah, masu mulkin da adda dama na su kare jini da lahiya da mutuncin mutane sun ka kiya, ya Allah kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka kwaci mulki, Allah ka kwaci mulki gare su. Ya Allah, kai ka san wanda aka kare mutum inda bai ɗoruwa, ya Allah ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, ka kare su ga tsara. Ya Allah, muna godiya gare ka. Ya Allah, muna godiya gare ka. Na faɗa muku ku jefa musu tambaya wai ina magana shari'ar Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.